أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, kamar yadda muke magana kullum, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. A yi haƙuri, za mu faɗaɗa muku wannan shiri ta yadda za a riƙa samun mu ba a cikin ma waɗannan lokutan da muke bayani ba. Sai dai idan kuka ji wata murya ta ɗauka ba ta Akarami ba, to duk abin da Akarami zai yi, shi ma wanda zai ɗauka zai iya yi. Za a iya masa bayani wanda in na zo za a gaya min, kuma duk abin da ke nan za a bi shi cikin yarda Allah. A ci gaba da sauraron mu kuma a ci gaba da mana uzuri. Maganin sanyi dai, wannan dai sanyi sanyi da ake ta magana, ake ta magana, sanyi na cikin jiki, sanyi wanda yake fitowa a gaban mace, wanda yake sa ƙaiƙayin gaba, wanda yake sa ƙurajen gaba, wanda yake sa ƙaiƙayin matse matsi, wanda yake sa zafi wajen saduwa, wanda yake sa gaban mace ya bushe, wanda yake sa ruwa ya riƙa fita a gabanta kala kala daban-daban, banda wancan ruwa wanda za a yi muku bayanin ruwan da yake fita gaban mace insha Allah nan ba da daɗewa ba. Sanyin da yake sa ƙaiƙayin jiki, sanyin da yake feso mana mutum kuraje, duk ga sunan sanyi ne, sanyi ne, sanyi ne, sanyi ne. So ga wasu fa'idoji da za a ba da wanda idan mutum yana fama da wannan matsala ta sanyi, idan namiji ne zai riƙa sha, dafawa zai ya sha. Idan mace ce kuma akwai wanda za a ba da, za ta dafa ta sha kuma za ta yi tsarki. Za ta dafa ta sha kuma za ta yi tsarki. A ɗauki wannan tsari a tafi da shi, a mai da shi kamar ruwan sha. Duk matar da ta san tana da matsalar sanyi a jikinta, ya mata oba, ya mata katutu, to ta ɗauki wannan hanyar da za mu ba da a yanzu nan da za mu faɗa ba tare da ɓata lokaci ba. Ki ɗauko abin rubutu ki rubuta, kuma ki saurari bayanin da za mu yi miki domin amfanuwarki da ke da iyalinki. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya gafarta mana, ya yafe mana laifukanmu, ya kuma sa mu a cikin ladar. Da farko abin da za a samu shine wannan: a samu wani ice nana ana kiran shi garahuni. Garahuni, idan kuka je wajen masu da kayayyakin sake-saki na magunguna, ku ce kuna son a baku garahuni, sassaƙen shi, a baku garahuni. Ina fatan an fahimce ni. A ba da garahuni da sassaƙen sanya, garahuni da sassaƙen sanya, wanda Bahaushe yake mata take da sanya uwar magani. To waɗannan abubuwa guda biyu su za a haɗa, garahuni da sassaƙen sanya, sai ki tafasa. Idan kin tafasa su, za ki zuba daidai gwargwado. Garahunin dai in aka ɗan ɗebe shi daidai gwargwado, sassaƙen sanyan ma a ɗebe shi daidai gwargwado, ana zubawa yadda za ka auna shi ne kamar kofi ɗaya babba na shan shayi, sai a dafa. So in an dafa an tace, sai a sha rabin kofi da safe in an ci abinci, sai a sha rabin kofi da daddare bayan an ci abinci. Garahuni da sassaƙen sanya a tafasa, sai a sa ruwa kofi ɗaya, sai a sha da safe, a sha da yamma. Wannan zai taimaka matuƙa gaya wajen fitar sanyi a jikin mutum, kowane irin sanyi. Ina fatan za a gwada kuma za a jaraba. Sai abu na biyu, wannan mace za a bata, namiji zai sha, yara za su sha. Amma su yara ba a ba su rabin kofi. Daga ɗan shekara 4 abin da ya shekara 7 za a riƙa ba su cokali biyu ne babba na cin abinci da safe in an karya, cokali biyu babba da daddare in an ci abinci. Ina fata an fahimta. So sai na gaba, sai a samu saiwa ɗin ta garahuni.
Saiwar garahuni, ha? Saiwar garahuni da sassaƙen magarya, ba ganyen magarya ba, ba ɓawon magarya, ganyen magarya ba, saiwar magarya ba. Magarya tana da ice, sassaƙenta shi za a samu, sai a samu saiwar garahuni, sai a dafa. Bacin an dafa ya ɗan huce, sai a riƙa kama ruwa da shi, sai ki riƙa kama ruwa da shi sau ɗaya a rana. Shi ma wannan a ce ki haɗa biyu, kina shan wancan kina kama ruwa da wannan, za ki ga yadda za ki rabu da sanyi cikin yarda Allah. Saiwar garahuni da sassaƙen magarya, sai a dafa, a zuba ruwa daidai, sai ki riƙa ɗiba shi da ɗan ɗumi-ɗumi kina kama ruwa da shi. Bacin kuma kina shan wannan garahuni da sanya uwar magani. Ina fata an fahimta. Za ki ga yadda sanyi zai ban kwana da ke. Ba magana ba ce ta kwana 2, kwana 5, kwana 7, kwana 12. A'a, za ki ɗauki kamar wata 2 a jere kina wannan. Za ki kira ki mana addu'a. Ina fatan za a gwada. Da an gwada an ga yayi, a sanar da bayan Allah su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.